Mu yi wa kanmu gaskiya. Har ma na gaya mana alaƙar gaskiya da ikilasi ko tauhidi da ake ta rigima a kai da kaza da aƙida da kaza da kaza. Bari mu ɗauki abin da yake faruwa a ƙasarmu a 'yan kwanakin nan mu yi misali da su. An je masallaci a Manumfashi, an kashe masallata. Laifin me suka yi? Waye kashe su? Na'am, masallata suka kashe masallata, musulmai suka kashe musulmai. Karka ba su wani suna da ya wuce musulmai, domin na lura in aka tsaya ma ana ba da sunan a'a bandit ne, a'a Fulani ne, a'a Hausawa ne, a'a 'yan arewa ne, duk wannan yana daɗa ɓata mana zamantakewa. Mu yadda da maganan nan, duk da kuma gaskiya ne, na yadda ni ba na musu da gaskiya, ba na ja da gaskiya, ko da ka zagen kafin ka faɗi gaskiyar, na yadda gaskiya ce. Mafi yawan waɗanda suke wannan ɓanna Fulani ne, na yadda da wannan gaskiya. Mafi yawa, kana iya samun wasu daga ciki waɗanda ba musulmai ba, amin, ba Fulani ba, amma kaɗan ne. Daka muna kira ga ƙungiyoyin Fulani da shugabannin musulunci, domin maganar gaskiya ita ce musulmai ne. Suna kabbara, suna salati, suna kiran Allah, suna cewa su musulmai ne, amma suke kashe musulmai. To abu na farko shine mu dawo mu sa ƙarfinmu a wurin da ya kamata mu sa ƙarfi. Ina ya kamata mu sa ƙarfi? Duk inda ka samu zaman lafiya a duniya, gwamnati ce ta kawo shi, domin ita ce take da ƙarfin karya wanda ya ce ba za a zauna lafiya ba. Mutanen nan ba su fi ƙarfin gwamnatin Najeriya ba, gaskiyar magana kenan. Ko da ike ita gwamnatin ta admitting, ta yadda cewa 'yan ta'addan nan sun fi ƙarfinta, ba shine maganar sulhu ba? Ha? Me Alƙur'ani ya ce a kan sulhu? Wala tahinu ko wata da'u ila silmi. Kada ku yi rauni har ku dinga cewa a zo a yi sulhu. Wannan ya kai mu kuma ga misali na biyu, abin da yake faruwa. An yi ta jiran in yi magana da yawa akan sulhu, na ɗan yi magana amma ban yi da yawa ba, amma yanzu zan gaya muku gaskiya. Duk inda ka ji an ce 'yan ta'adda, duk inda ka ji an ce 'yan ta'adda a duniya, to me yin sulhu da su guda ɗaya ne, gwamnati ce kaɗai. Duk wanda ya je ya sami 'yan ta'adda ya ce zai yi sulhu da su, to ya zama gwamnati ce ta aike shi. Ina fata kuna fahimta. Sannan kuma ya zamana cewa ƙa'idar ita ce, 'yan ta'addan nan su ne suka miƙa wuya suka yi kira zuwa ga ayi sulhu saboda sun ji wuta. Amma a ce su ake bi wai ana roƙonsu a yi sulhu, to wannan ya nuna gajiyawar gwamnati. Sannan bayan wannan kuma sai ka dawo ka dubi wani abu guda ɗaya, shine duk lokacin da aka ce za a yi sulhu da 'yan ta'adda kuma ana gayyatan wata ƙasa ta zo ta taya gwamnati tsaro, 'yan leƙen asirin Mossad ko Isra'ila su zo su taya gwamnati tsaro, to yana gaya wa 'yan ƙasa cewa gwamnati ta kasa sama wa kanta tsaro. E, za ka iya cewa duk duniya ana sayan makamai daga wata ƙasa, ana hayan sojojin wata, a'a, Ka tsaya ka in gaya maka gaskiyar magana. Sayan makami daban, cinikin makamai tsakanin Najeriya da Amerika, wannan an daɗe ana magana, ko da wata ƙasa ta duniya, ko da India ce, ko ina ce, ko China ne, ko Faransa ne, wannan ba matsala ba ce. Amma sojojin wata ƙasa ko 'yan leƙen asirin wata ƙasa su shigo wata ƙasa su taya wata ƙasa samar da tsaro, to ba tsaro za su kawo wa ƙasar ba. Za su zo ne su shigo don yin abin da suke buƙata a ƙasar. Ya danganta da me suke buƙata a ƙasar. Saboda haka dole ne idan muna so mu samu tsaro, ba maganar wai sulhu da 'yan ta'adda ko ba sulhu ba, maganar ita ce a gaya wa gwamnati gaskiya. In ba za a iya kiranta gaba ɗaya a ce ke gwamnati ke ce ya kamata ki samar da tsaro ba, ko ke ce in ba a samu tsaro ba kika gaza, to alal aƙalla a dubi ɗaiɗaikun masu tsaron a gaya musu mana. A cewa National Security Advisor, ana ganin cewa dan kai ba Fulatani ne kake ɗaurewa Fulani gindi su kashe mutane ba ka yin komai. Ku gaya mishi haka. Idan kuka gaya mishi haka, watakila zai tuna aikin da yake gaban shi. In ba ku faɗa ba, ana faɗa. Na an samu mana. Ba dole National Security Advisor ya ce an samu tsaro ba? An samu tsaro a gidan shi. Kai ka isa ka je dan ta'adda ya shiga gidan shi? An samu tsaro a aljihun shi, kuɗin dalolin da ke aljihun shi ka isa ka taba? An samu tsaro a wurin da yake so a samu tsaro. Amma a masallaci a je a kashe gwamman mutane kuma a yi awa 24 ba a kamo kowa ba, ka ce an samu tsaro? In ba an rena mutane ba. An rena 'yan Najeriya, sai mu yi haƙuri. Kuma yanzu za ka ji wani ya ce na yi zafi. Ni matsala ta kenan, wai sai ka ji mutum ya zauna wai na yi zafi. Ɗazu nake ganin wani tsohon bidiyo da na yi irin wannan karatun a afo, yara sun ɗauko shi sun sa shi a shafinmu, sai na yi dariya. Wasu za su ɗauka sabon karatu ne, shekara 5 da yinsa. Wannan maganar da nake yi sama da shekara 10 na irinta, ban taɓa canjawa ba. Wataƙila za ka ga wata maganar da bata maka ba, ka kasa fahimta, ka ce na yi ba daidai ba. Wannan ba matsala ba ce. Amma ka duba mafi yawan maganganu na me nake faɗa. To sai kuma mu je ga magana misali na gaba da yake nuna mana rashin gaskiyarmu da muke cewa mu na Allah ne. Kaga dai a rashin tsaro gashi nan na maka misali ko musulmai ne ke kashe mutane a arewacin Najeriya, ba wata magana. Ka kira su Fulani, ka kira su bandit, ka kira su Boko Haram, ka kira su bare-bari, ka kira su 'yan wata ƙasa ma aka kawo, duk abin da za ka faɗa dai kawai magana za ta koma ɗaya, musulmai ne suke yi. To sai ka dawo misali na biyu da zan baka. Yanzu me yake faruwa a EFCC, tsakanin EFCC da National Hajj Commission na Hakon, me yake faruwa? Ban ji ba. An kama wasu manyan National Hajj Commission. To don Allah ba ma jin kunya a ƙasar nan? Haji rukuni ne na addinin musulunci ko ba rukuni ba ne? Ban ji ba. Rukuni ne guda sukutum na addinin musulunci. Daga, barin cire gilashi ka kalle ni da kyau, daga masinja har zuwa ciyaman na Hajj Commission, har zuwa ɗan wanda zai zo cin arziki a sa shi ad hoc aiki a aikin haji, a je a dawo, akwai wanda ba musulmi ba? To me yake faruwa da za a ce duk shekara in aka je aikin haji aka dawo za a ce kuɗi sun sirare, an sace kuɗi?
Waye ya sata kenan? Suwa ake tuhuma? Musulmai. An ba su kuɗin amanar ai kuɗin rukunin musulunci, ba wai su nemo kuɗinsu su sa su je su yi aikin rukunin, an ba su amanar rukunin musulunci, ku je ku yi rukunin, ku wakilci bayin Allah, ku je ku yi aikin, a yi musu aikin haji. Sai kuɗin ya salwanci, sai a ce da an dawo sai a ce ana neman biliyan kaza. Biliyan kaza ɗin nan wai na waye ne? Ba na gwamnati ba ne, na al'umma ne, ba ma na gwamnati ba ne, na mutane individual da suka biya aikin haji ne. Kuɗinsu ne fa suka biya ake cinyewa. Kuma abin baƙin ciki wanda ya fi kowanne baƙin ciki shine da bara da aka tuhuma da bana da aka tuhuma, shugabancin yana hannun malamai ne. Jalaluddin Arabi ko da ba bai zauna yana wa'azi ba, ka je ka tambayi tarihi. Malam Arabi sunan baban shi kenan, ka je ka tambayi Jos. Mutanen Jos, ka tambayi wanda ya kai shekara 70 a Jos, zai gaya maka cewa baban Jalaluddin Arabi shine farkon wanda ya zama shugaban hukumar alhazai a jihar Filato. Gidansu gidan malanta ne. Wansa Kamaluddin Arabi shine ma sarkin malamai, haka ake ce masa. Aka zo aka yi wannan mummunar tuhuma, za ta mana daɗi? Ƙila baka gane abin da nake faɗa ba. Na bana limami ne, shugaban majalisar malamai ne na jihar Kano, shine shugaban aikin hajji. A zo ana tuhuman cewa kuɗi ya ɓata. Me amfanin irin wannan? Wai dan Allah so kuke aje a ɗauko reverend a bashi hukumar alhazai ya riƙe muku amana? In kana so ka gane munin maganar da kyau kenan. Ko me kuke nufi? Kuɗin 'yan Najeriya, dokar ƙasa wajibi ne gwamnatin Najeriya ta tsare kuɗin 'yan Najeriya, ko shashanci suka ce za su fita balle aikin haji. To yanzu ya zama dole kenan a wajen gwamnatin Najeriya in tana so a riƙe amanar aikin haji don kuɗin 'yan Najeriya kada a damfare su ko kar a musu kaza, ya zama wajibi kenan a ɗauko wani wanda ba musulmi ba a ɗora shi a kan. Ko me kuke nufi? Don Allah jama'a, mun yi wannan magana ne saboda babin da muke magana shine a yi gaskiya. Ba mu ce mun fi kowa gaskiya ba, wallahi mu ma muna da rauni. To amma gaskiya a ƙasar nan ya kamata musulmai mu dawo mu yi gaskiya, domin mun ce muna da tsarki. To kar a dinga tuhuma da cewa mu ke kashe-kashe, kar a ce mu ne muke cin naman mutum, kar a ce mu ne muke kwashe dukiyar al'umma har a addini ba a tsira ba. Don haka idan aka ce a yi sulhu da 'yan ta'adda, barin karkare wannan magana don mu shiga littafin, to ga ka'idan nan. Ka'ida ta farko na gaya maka, gwamnati ce mai yin sulhu, kuma in za ta aiki wani ya je ya wakilce ta ya yi sulhu, to ba a bakin shi za a ji ba, ba a social media za a ji ba. Gwamnatin ce za ta fito, jami'an tsaro su ce sun naɗa kwamitin da zai yi sulhu da 'yan ta'adda. Kuma idan ni misali aka ɗauke ni aka ce in je in yi sulhu da 'yan ta'adda, to ƙa'idar tsaro ba zan fito kuma in zo in hau social media in ce to na je na yi sulhu da 'yan ta'adda ba. A'a, ni ɗan aike ne, sai in kawo rahoto in ba wa gwamnati, ita kuma gwamnati Sai ta ce, wane je kai magana ka bayyana cewa kaza da kaza da kaza, domin ni ban san abin da ake bayyanawa da wanda ba a bayyanawa ba. Ita gwamnatin ta san me za ta bayyana. Ina fata kuna fahimta. Kuma na faɗi ƙa'ida babba, 'yan ta'addan ne za su nemi a yi sulhu a ƙa'idar Alƙur'ani. Idan sun tuba kafin ku sami iko a kansu, to shi kenan. To Allah ya sa mu dace. Ci gaba malam, kada mu cinye lokaci.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وأما الأحاديث فالأول عن ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وإن الرجل ليصدق حتى يكتب عند الله صديقا، وإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار، وإن الرجل ليكذب حتى يكتب عند الله كذابا. متفق عليه.
Wannan an karɓo daga ɗan Mas'udin, Allah ya yarda da shi, anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, daga manzon Allah sallallahu alaihi sallama, ƙala ya ce, inna sidika ya hadi ilal birri, lallai gaskiya tana kaiwa ga addini, shine albirru. Wani lokaci ana kiran albirru wato addinin kacokan, domin addini abu biyu ne, 'yan uwa. Menene abu na ɗaya? Bin dokokin Allah, tsara dokar Allah. In Allah ya ce kar ku yi, to ku bari. Menene abu na biyu? Bin umarni. To shi albirru galibi akan yi amfani da kalmar albirru ta zama bin dokoki, biyayya. Shi yasa ake kiran birrul walidaini. To amma wannan ma'ana ba ta zama akan albirru sai in an haɗa shi da attaqawa. Wa ta'awanu alal birri wattaqawa, ku yi taimakayya a bisa bin Allah da kuma tsara dokoki. To amma idan aka kawo albirru shi kaɗai, to yana tare da taƙawa. Kenan ana nufin bin Allah da tsara dokoki, gaskiya ke kai ka ga wannan. To kaga kenan wannan ya nuna maka gaskiya ita ce tushe a addini, domin ita ce take samar da ikhlasi. Shi yasa sufaye suke ɗaukan gaskiya a matsayin ginshiki na addini, a kan shi ake gina ikhlasi. In ba gaskiya babu ikhlasi. Da haka anan ya ce gaskiya tana kaiwa gabin Allah. Da haka in kuna so ku nuna mahimmancin musulunci a Najeriya, wallahi sai kun daina yaudaran ku kuna cewa wai a ranar zaɓe ake nuna mahimmancin addini. Idan musulmi da musulmi suka tsaya aka ci zaɓe, musulunci ya yi mutunci. Wallahi wannan ƙarya kuke yi, kuma kun sani. Abin da zai ba wa musulunci mutunci shine wanda ba musulmi ba ya ɗauko jakarsa ya shiga kasuwa zai je awo, ya tsallake wanda ba musulmi ba, a ce ba awo za ka ba, ga mutum nan yana awo, ya ce a'a, ni gun musulmi zan je don shi ke cika mudu. Sai wanda ba musulmi ba ya tsallake mai awo da tef a yadi, a ce masa ba za ka saya agun wannan bai ce baya cika awo, musulmi ne mai cika awo, agun shi zan je. Sai lokacin da kuka zama abin misali akan gaskiya da riƙon amana shine za ku musulunci zai yi mutunci. Amma yanzu wa za ku yi wa gadaran addini? Ba ku da gaskiya a zamantakewa.
Tsakanin auren da aka ɗaura shekara ɗaruruwa tsakanin Hausa da Fulani, rashin gaskiya ya sa an ɓarke shi yanzu. Bafulatani yana kashe Bahaushe, Bahaushe yana jin haushin Bafulatani, yana ganin shi a matsayin makashi. Wallahi sai kwanan nan na daɗa gane cewa a'a, ashe an kashe auren nan fa ya mutu. Ni da na ce Bahaushe ina ganin babu bambanci tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Wallahi sai na gane cewa a'a, ashe yanzu in ka ce yana magana da Hausa, Bahaushe ne shi ya yi laifi, to za a yi tsammanin kana nufin wato ba Bafulatani ba ne. To da ka ku yi haƙuri, ku gane cewa dukkanmu musulmi ne, kuma sai mun dawo mun koma ƙa'idodin musulunci, sannan wannan aure watakila ya sake ɗauruwa. To saboda haka sai ya ce gaskiya tana shiryarwa zuwa ga addini, wa innal birra yahdi ilal janna, kuma addini shi yake kaiwa ga aljanna. Ku dawo ku duba mana, karka koma, karka dawo cikin masallaci, karka dawo cikin musulunci, je ka cikin addinai gaba ɗaya. Wani addini ne ya ce maka mara gaskiya na shiga aljanna? Kawo min addini ɗaya da ya ce maka mara gaskiya na shiga aljanna. In ka ce aljanna wani ba zai gane ba, ka ce mara gaskiya yana zuwa heaven, ha? Yana zuwa malakutin Allah? Bai zuwa. Saboda haka ku dawo ku yi gaskiya. In kuka ce kuna da imani, ku daina kashe mutane. In kuka ce kuna da imani, ku daina haihuwar 'ya'ya kuna zubarwa akan titi. Ku yi gaskiya. Imani bai ce ka yi wannan ba. Bari ɗazun nan wani daga cikin wayanda suke zuwa karatu nan, in an lura jiya wani ya tashi zai yi bara bayan sallar azahar. Wani bawan Allah da yake zuwa karatu a nan da darduma sai shimfiɗa a nan. Eh? Alhaji Aliyu ya ce, kai da Allah kar ka yi shiru. Haka ne? Ɗazun nan ya turo min wani malami yana wa'azi akan wannan, yana cewa haramun ne ka ba wa mutum sadaka in ya tashi a masallaci yana roƙo. Na taɓa faɗan hadisin nan a masallacin nan da wasu wurare daban, amma sai in gaya maka wallahi yana daga cikin manya-manyan abubuwa masu wahalan ka aiwatar da su a musulunci a yanzu. Ka ce wai ba a bara a cikin masallaci? A'a, mutane sun ɗauka rukuni ne fa na addinin. Bara ita ce rukuni na shida na addinin. O, na bakwai kai, na shida siyasa. Na biyar zuwa aikin haji, amma sun lalata shi. Na shida siyasa, zaɓen muslim muslim. Na bakwai bara a masallaci. Na takwas zagin wanda bai fahimce ka ba. Su ne rukunan addininku. Kila in aka je na tara za a ce kashe mutane. Ana maganan kashe mutanen, cin naman mutanen nan fa, sai wani ya ɗauko bidiyo ya kawo na wani malami kwana-kwanan nan ba da daɗewa ba, wai malamin ya zo yana ba da fatawan cewa ya halatta a ci naman mutum. Wai inda larura a sahara sai ku kama ɗayan ku ku yanka ku ci. Me ya ka, eh? Wai kuma mara gemu za a yanka. Wato abin namu ya zama wani iri. To idan da can ma akwai wannan fatawar, abin tambaya, idan da can ma an yi irin wannan fatawar, yanzu a babinta ake ne? A lokacinta ake, in ma da an yi a daɗin? Sannan a wane littafi ne na kusa ka karanto wannan karatun? Idan ma ɗalibi ya zo karanta Ahalari akwai wannan maganar?
Akwai a abin nan kafin ƙawa'idi, Ahalari, Ishimawi, Iziya, Risala, Ƙurtubi, ɗan Rushidi, ɗan Ashiri, Askari, abin nan Muktasar, Lawali, Sani, ba 12 ba kenan na ƙirga? To a cikinsu don Allah akwai karatun nan a ciki? Kaga malamin zai ce maka babu. To mu koma littattafan hadisi ƙanana, ɗauko daga Arba'una Hadisan zuwa Bulugul Marami zuwa Riyadu Salihina zuwa Umdatul Ahkami, shi ma ka ƙirga guda 12 na ƙasa, akwai wannan karatun a ciki? Don me za ka je ka ɗauko dogon karatu in ma a cikin littafi ka ɗauko wanda ba za ƙila in aka ce nuna littafin ma baka da shi? Don me za ka ɗauko wannan karatu ka kawo shi cikin mutane yanzu a lokacin da mutanen suke ganganci suke cin naman mutum? Akwai aiki a gabanmu fa, akwai aiki a gabanmu fa wallahi. Kyamaran nan ta social media, platforms ɗin social media, wallahi ya tona mana asiri. Dama ashe haka muke, abin ne ya ɓuya. Dama akwai masu cin naman mutane a cikinmu, ba su sami kyamara ba ne, yanzu suka sami kyamara suka ɗauka a social media. Barin baka wani mamaki tukun. Yanzu waɗanda suka yi Facebook, suka yi Twitter, suka yi Instagram, suka yi TikTok, suka yi suka yi Tumblr, suka yi duk wani social media, Me Too da wane ne, duka waɗannan social media ɗin suwaye suka yi? Ban ji ba. To ajiye yarensu ko fatar jinsinsu, gaya min addininsu. Ba musulmai ba ne. Thank you very much, thank you very much. Ba musulmai ba ne. Amma yanzu ka isa ka ɗauki bidiyo mutum na cin naman mutum ka sa musu a cikin waɗannan platforms ɗin su bashi mutane su gani? Ban ji ba. Ba zai yiwu ba. Ta shi kenan. Na? Ko jini kasa yana ɗiga na ɗan adam za a cire. In ya zama hoto ne wanda bai tada hankali sosai ba, za a ɓatar da shi, sai an wonin ɗinka kafin ka buɗe ya buɗu. To sai musulmai suka ɗauki naman ɗan adam suna ci, suna ɗauka a bidiyo, suna ɗauka ana rabawa, ana cewa nan zai yi daɗi, nan ya yi mai. Kaga ba ci ne na larura ba. Sai suka ɗauka, sai su waɗancan suka kisawa, in ma ka sa sai su cire. To yanzu don Allah waye arne? Tambaya nake yi don Allah a gaya mun waye arne. Wanda ya kashe ɗan adam yake gasawa zai ci shine arne? Ko wanda aka sa hoton ana gasa ɗan adam ana ci ya ce bai kamata mutane su gani ba, waye arne? Wallahi ku shiga hankalinku. Ba kawai don an haife ka a cikin Fulani shine ko Hausawa ko musulman yare kaza shine kai musulmi bane. Wallahi ba haka bane. Manufa ce, manufa ce yan uwa. Shi sa muke ba da haƙuri in za mu karantar ɗin, domin karantarwar mu dole ta ɓata wani rai. In ba mu ɓata wa wannan rai ba, za mu ɓata wa wannan rai. Ko mu yi amfani da kalmomin da baka fahimta ba, don ka zage mu ba za mu ji haushi ba, baka fahimce mu ba ne. Allah ya sa mu dace. Sannan sai ya ce wa innar rajula, haka ne? Wa innar rajula la yasduqu, wallahi lallai mutum zaka ga yana yin gaskiya. A wata riwaya wa ya taharra sidika, ana ku babu wannan.
Haka ne a wata riwaya kuma ya dinga laliban ina gaskiya take. Kun gani a karatunmu na rana ita yau an gaya muku, wato ba ku yi gaskiya aka ce ba, ku zama tare da masu gaskiya. Ya wuce kai gaskiya kawai. In kana da gaskiya baka tare da masu gaskiya, to wallahi ba bai yi ba. Sai ka associating kanka da masu gaskiya. To nan kuma sai aka ƙara ma da cewa bayan ka zama mai gaskiyar, ka dinga laliban ina gaskiyar take. A wannan zamanin kake wasa da maganar gaskiya? Ku dawo mu koma cikin siyasa. Na muku misalin abubuwa guda biyu. Rukunin aikin hajjinmu yana buƙatan gaskiya nan gaba, in ba haka ba kuma wani lokaci a ɗan a ɗora muku rabaran ya riƙe muku aikin hajji ko a samu gaskiya, tunda an sa ku kun kasa. Sannan kuma addinin kacokan yana buƙatan gaskiya, kuma ana so ka zama tare da masu gaskiya, ka dinga laliban inda gaskiya take. To bari ma misali kuma a cikin siyasar ku. Akwai wani rahoto kwanan nan da Amerika ta fitar wanda yake cewa ƙarin albashi da aka yi, mafi ƙarancin albashi a Najeriya na 70,000 ba zai iya fitar da mutane daga talauci ba. Yanzu so nake in tambaye ka, don Allah ka yarda da wannan rahoton? Maganar gaskiya fa ake, an ce mu zama masu gaskiya. Ka yarda? To kuma a wannan daidai wannan lokacin ana nan a gwamnati ana ƙoƙarin za a ƙara wa manyan 'yan siyasa albashi. Ka ji gaskiya? Alaga ta wala, kaga yadda ake gaskiya ko? To ni ban san me zan kira ta ba. Kai ka ce wa manyan 'yan siyasan nan ba su da gaskiya ne? To kaji, kai ka faɗa. To kaji, ana maganan cewa kun ba wa ƙaramin ma'aikaci albashin da bai isa ba, har duk duniya ta gano wannan. Amma ku kuma a lokacin da duk duniya ta san albashin ɗan siyasan Najeriya ya fi kowane ɗan siyasa a duniya yawan albashi, amma a lokacin kuke ƙoƙarin wai a nemo yadda za a daɗa ƙara muku, ranku ya daɗe, a je a ƙara muku. Dama in an ƙara muku za ku iya saman mana da tsaro da sauƙi, amma da shi za ku yi amfani ku daɗa dagula tsaron ƙasar nan, domin dalilai sun nuna akwai hannunku a rashin tsaron ƙasar nan, ba dukanku ba, wasu daga cikinku. Ina fata ana fahimta. Don haka maganar a samu zaman lafiya a Najeriya sai an dawo an yi abin da su masana tsaro suke faɗa, sai an koma non-kinetic approach, wato ba amfani da makami ba. Kun nuna wa duniya da makami dai ba za ku iya ba. Mu abin da muka fahimta kenan. Za ku ce kuna iya ƙoƙarinku, kamar yadda da aka yi magana aka ce ai an ce kuɗin ƙaramin albashin ma'aikaci ba zai ishe shi ba, sai suka ce ai an fito da tsare-tsare, za a ba shi tallafi, za a ba shi bashi. Ka ji fa? To don Allah, in ba rashin mutunci ba, ka ce ba za ka iya biya na kuɗin da zai ishe ni a ƙwadagon da na yi wahala na yi ba, amma kuma za ka ban tallafi. Ni mabaraci ne kenan? Kaga ka mai da ni mabaraci. A lokacin da ka hana ma'aikaci haƙƙinsa, amma wai kuma kana da abin da za ka taimaka mishi ka ba shi tallafi, a to ka cika masa haƙƙinsa mana. A'a, mu bar shi ma akwai ɗin yana buƙata ne, ka ba shi haƙƙinsa kawai, baya bukatan tallafinka. To ai shine ake ma faɗan cewa a baka haƙƙinka.
Kai kuma ka ɗauki hanyar da in ka ce ƙarya ne za su ce gaskiya ne, sai a ɗauko wani sa'an ka ce gashi nan a tambaye shi, sai ce an bashi. E to amma ga gaskiya guda ɗaya kawai, a baka cikakken haƙƙinka, ka fahimta mana. Faɗan da ake shi ne a baka cikakken haƙƙinka, ba a baka tallafi ba, baka buƙatan tallafi. Waye zai rayu a jikin tallafi? Sannan baka buƙatan bashi. Bashi option ne. Idan aka mai da shi necessity a ƙasa, aka mayar da shi ya zama dolan ka ci bashi, to an gama kashe ka a rayuwa. Shi yasa muke hanawa, muke cewa kar a yi. Amin, amin. To sai ya ce idan mutum yana kirdadan gaskiya ba zai gushe ba hatta yuktaba inda Allahi siddiqan, har sai an rubuta shi a matsayin mai yawan gaskiya a wajen Allah. Kai yanzu ko a ofishin, barin je karin je babban, barin je ƙaramin, a ofishin ciyaman ɗin garinku aka ce kai mai gaskiya ne, yaya? Daɗi ya yi kyau, ka samu shaida. To daɗa balle kuma a matsa a je ofishin, ka fahimta? To ka lura, a rubuta ka a wajen Allah kai mai gaskiya ne, to nan fa babu magudi. Ka san akwai certificate ɗin da za a baka a rubuta maka kai mai gaskiya ne, ashe kai ne babban makaryacin. Wallahi in ka duba a unguwarku za ka iya samun wani ana sunan shi mai gaskiya amma makaryaci ne. Sunan shi malam mai gaskiya. Kila a garinku akwai ɗaya, kila an taɓa yi a ƙasarku. Sannan sai ya ce wa innal kadhiba yahdi.